محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا goma ga watan Shawwal, hijira 1444, 30 ga watan 4, 2023. Allah cikin ikonsa ya kaddara haɗuwarmu a cikin wannan masallaci na Umar bin Khattab na hedikwatar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta ƙasa a birnin tarayya Abuja, domin gabatar da tarihin Umar bin Khattab. Ko mu ce darussa daga tarihin Umar bin Khattab. Za ku san tunanin da wannan uwar ƙungiya ta yi na zaɓo sunan Sayyidina Umar domin a sawa wannan masallaci na hedikwatar Izala ta ƙasa. Da haka muna godiya ga Sheikh Balalau da ya yi tunanin da shawarar manyan malamai aka samu wannan masallaci suna Umar bin Khattab. Ba zai yi iya ba da tarihin Umar bin Khattab a ɗan wannan lokaci ba. Domin gaskiya idan za a ba da cikakken tarihi tare da darussa a cikin rayuwar Sayyidina Umar, yana buƙatar mako guda. Kullum mu zo mu yi awa 2, kullum mu zo mu yi awa 2, to ai mako guda. Shi ne ina ga za a taɓa wasu jawabi masu yawa daga tarihin Sayyidina Umar. Domin na san akwai maktaba kamila ta littattafai da aka rubuta a kan Sayyidina Umar. Waɗannan littattafai kuma sun shafi ɓangarori daban-daban. Yawan littattafan ina ga tirela ba ta iya ɗauka. Duk kuma kan tarihin mutum ɗaya. Saboda kowa akwai abin da ya duba a ɓangaren Sayyidina Umar. Wani ya dubi Sayyidina Umar a lokacin da ya khilafa na tsawon shekara 10 da futuhat. Wani ya kalli Sayyidina Umar a matsayin jagora, shugaba na daular musulunci ta duniya, mukhattid, mu'assis, mai tsari, mai iya plan, mai hangen nesa, ƙwararre, gogagge, wanda aka rene shi, aka horar da shi daga makarantar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma akwai wani bature da ya rubuta littafi 100 Heroes. A ciki ya kawo mutum na 36, shi da Sayyidina Umar. Shi ba musulmi ba ne, amma ya ce akwai wasu ƙwararru, sanannu, fitattu, waɗanda suka canza wa duniya tarihi mutum 100. To shi ne na farko ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na biyu ya saka wani malamin kimiyya. Na uku ya sa Annabi Isa. Ya ta tafiya ne na 36 ya sa Sayyidina Umar. To ba wai tartibin da ya yi ne abin duba ba, a'a, mun yarda da shi a lamba ta farko, amma mu yarda da shi a lamba ta biyu ba. Bai kamata ya sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan ya sa shi a lamba ta ɗaya kuma ya sako malamin kimiyya ya sa a lamba ta biyu ba. Kamata ya tunda akwai Annabi Isa ya zama shi za a sa a lamba ta biyu. Amma tunda shi ba musulmi ba ne, akwai abin da ya kalla, ya ga duk wani sharaɗi da ake so mutum ya cika, manzon Allah ya cika. Duk wata sifa da ake so ta kamala, manzon Allah yana da ita. Duk wani tsari na gudanar da shugabanci, manzon Allah yana da shi. Da aka sai ya sa shi a lamba ɗaya. Ya ce ya san haka waɗanda ba musulmi ba ‘yan uwansa hankalinsu zai tashi, za su shiga damuwa.
Me yasa yana addinin Kiristanci, amma da ya tashi saka mutum na ɗaya da ya kowa burgewa da ƙayatarwa da iya shugabanci da tasiri akan mutane a duniya, ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lamba ta ɗaya? Yace wannan shine gaskiya. Yace ya cire san rai ne, ya cire son zuciya, bai duba addininsa ba, bai duba addinin wanda ya sa a lamba ɗayan ba, cewa ba addininsu ɗaya ba, amma saboda ya faɗi gaskiya ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ne lamba ta ɗaya. To kun ga Sayyidina Umar an yi kallo gare shi ta bangarori da dama. To za mu kalli cikin gidansa ta fuskoki guda takwas, sannan mu kalli waje ta fuskoki guda 10. Fuska ta farko, Laraba sukan ce al'arab bainal hasab wan nasab. Wato su Larabawa yadda suka taso tsarin su shine kai waye ko kai dan waye. Al'arab bainal hasab wan nasab. Wani ya rubuta littafi mujalladi 10 akan wannan. Al'arab bainal hasab wan nasab. Larabawa tsakanin kai waye ko kai dan waye. In kai ba kowa ba ne ko ba dan kowa ba ne, to ba za su rubuta ka a tarihi. To da haka in kai dan kowa ne, kai takama da babanka ko kai takama da kanka. Yasa wani mutum da ya zo da ɗansa ko wajen Sayyidina Umar ne, sai ce la tajni alaihi wa la yajni alaihi. Wannan ɗanka ne? Ya ce ɗana ne. Ya ce to kada ka jawo masa zagi, shi ma kada ya jawo maka zagi. Ma'ana in kai uba ne, ka yi ƙoƙari ka gina wa ‘ya'yanka tarihi mai kyau, yadda da an ce ɗan wane ne, sai a ce Allahu akbar, sai ya kana babanka ya amfani. Ko kuma kai kuma da kakka jawo babanka zagi, ta yadda kai kuma da an ganta za a ce ɗan wane ne, a ce a zo nan, a baban wane ne, a ce alhamdulillah, ashe babansa ne. Wato ma'ana ka yi takama da babanka, babanka ya yi takama da kai, ka yi alfahari da babanka, babanka ya alfahari da kai. To in kana ɗa, kada ka jawo babanka zagi. Idan kana uba, kada ka jawo abin da za a zagi ‘ya'yanka ko a yi musu gori. Zaka al'arab bain al-hasab wa nasab. In muka ɗauki wannan sikelin, muka ɗora Sayyidina Umar a matakin farko, za mu ga Sayyidina Umar ya cinye waɗannan abubuwa guda. Duk da ya fito daga gidan Adi bin Ka'ab, wanda tsakaninsu da Annabi alaihi salatu wasalam hula takwas ne, amma dai ya haɗe a gidan Adnan. Daga gidan Adnan kuma zuriyar Annabi Isma'il. Annabi Isma'il kuma ɗan Annabi Ibrahim ne, Khalilullah, Nabiyullah, Rasulullah. So da haka kenan nasabar Sayyidina Umar tana cikewa zuwa ga gidan Annabi Ismail ɗan Annabi Ibrahim. Don haka ta ɓangaren kai ɗan waye, zai iya cewa ni ɗan wane ne. Sannan duka Sayyidina Umar ya zamo daga gidan Adi, wanda hula tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kai takwas. Ya gina wa kansa tarihi mai kyau, ta yadda ya zama tun kafin zuwan musulunci Larabawa suka mai da shi ana kiransa Safiru Quraish. Me ma'anar safir? Jakada. Duk wata rigima an ta tashi, ana son a yi sulhu ko a sasanta ko a daidaita, Sayyidina Umar ne yake shigewa da tawagar da za ta kawo sasanci. Da haka muna iya cewa ambassador ne na zaman lafiya a irin yaren wannan zamanin. Duk wani abu da aka samu fitina ko rigima ko tashin hankali tsakanin wata kabila da wata kabila, ko tsakanin wani gida da wani gida, ko tsakanin wani ɓangare da wani ɓangare, idan Laraba suna son a sasanta su, to sukan yi tawaga ƙarƙashin babban wakili. To Sayyidina Umar shine safiru Quraish, shine jakada ko ambasidan zaman lafiya da ke shiga a kawo sulhu da zamantakewa tsakanin wato Laraba. Sannan ɓangare na biyu a wannan shine irin training ɗin da Sayyidina Umar ya samu. Mahaifinsa mutum ne mai zafi, Khattab, yana da zafi, don haka yana da matsawa sosai, wanda yasa Sayyidina Umar dole ya zama jajirtacce, ya zama jajirtacce, ya zama kafaffe mai tsayayyen ra'ayi wanda bai san munafunci ko ɓoye ɓoye ba. Sannan kuma a wannan lokaci da wanda ya shahara da wani abu na abun faɗa ko ya shahara da wata ɗabi'a ta kirki, za ka ji ana yawan faɗa, ana yawan nanatawa. Wanda ya sa Annabi alaihi salatu wassalam Lokacin da aka ce masa mutum biyu sun matsawa musulmi, Amr bin Hisham da Umar bin Khattab. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi addu'a, ya ce Allah ka ƙarfafa musulunci da ɗaya daga cikin mutanen nan guda biyu, Amr bin Hisham ko Umar bin Khattab. Amr bin Hisham shi ne wanda ake kiransa Abu Jahil, kabilar su ɗaya da Sayyidina Umar, da kuma Umar bin Khattab. Yace Allah ka ɗaukaka musulunci, ka ƙarfafa musulunci, ka shigo da ɗaya daga cikin mutanen da biyu musulunci. Sai Allah ya karɓi addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan Sayyidina Umar. Wata ruwaya ma ta ce Sayyidina Umar din yawa kai tsaye. Wannan wani sako ne ga masu da'awa da masu wa'azi. Za ka ga wani mutum baya kan tafarkin ku na sunna ko ba ma ya cikin musulunci, amma za ka ga mutum ne jajirtacce, kafaffe, in ya tsaya akan ra'ayi ko ya tsaya akan daidai ko ya fahimci daidan, to da gaske yake. Irin wanda ya kamata a cikin sujjada mu dinga sa shi addu'a, Allah ya ƙarfafa musulunci ko ya ƙarfafa sunna da irin su wani. Wani da ofishinsa, wani da kakinsa, wani da kujerarsa, wani da matsayinsa, wani da kyakkyawan ra'ayinsa, wani da jajircewarsa, wani da basirarsa, wani da hikimarsa, wani da sanin mutanensa, wani da connection ɗinsa, wani da iya maganarsa. In ya shigo cikin tafiya sai ya ƙara mata daraja. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce Allah ya ƙarfafa musulunci da Sayyidina Umar, kuma addu'a ta faɗa Sayyidina Umar ya musulunta. Wanda za mu ji abin da ya faru a wannan lokaci. Idan muka shiga gidan Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yarda, za mu tarar da gidan kamar haka. Shi Sayyidina Umar yana da mahaifi, yana da mahaifiya. Mahaifin Sayyidina Umar dama ana cewa Umar bin al-Khattab. Khattab shine shahararren fitaccen sunan mahaifin Sayyidina Umar, kuma da wannan aka san shi, ba shi da wani suna na biyu da aka san shi da shi. Sunansa Al-Khattab bin Nufayl bin Abdul Uzza bin Riyah bin Abdullah bin Qurt bin Raza bin Adi bin Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi al-Adawi. Wanda ita ce nasabarsa ta ɓangaren mahaifinsa, yana cikewa zuwa ga kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na takwas. Kakan manzon Allah na takwas, to daga nan gidan Sayyidina Umar wato ya fito. Hafiz Ibn Hajar a cikin Fathul Bari yake cewa yajtami'u ma'a annabi sallallahu alaihi wasallama fi Ka'ab. Sayyidina Umar sun haɗu ta ɓangaren nasaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta wajen Ka'ab bin Lu'ay al-Qurashi. Yace abin da ke tsakaninsu na iyaye shine mutum takwas, tsakaninsa kuma da Sayyidina Abubakar mutum bakwai. Wannan ke ya zama bambancin gida ɗaya ne, shi ya haɗu da manzon Allah Sayyidina Abubakar da gida bakwai, a kaka na bakwai suka haɗu, shi kuma Sayyidina Umar a kaka na takwas. Sayyidina Umar yana da fitattun sunaye wanda aka san shi da su. Bayan Umar, Umar asalinsa Amir ne, sai aka gina shi ala wazan fu'al, shi yasa ba ya masa kasra. An Umara, ba ta an Umari, an Umara, ba a masa kasra saboda ma'adul ne, ana kiransa ma'adul. Ma'adul ne an Amir ila Umar. Amir asalin Laraba sukan sa mutum wanda da dan ya rayu, fata ake masa ya rayu, ya zama jajirtacce, ya zama tsayayye, ya zama kafaffe, ya zama fitacce, ya zama isasshe, wanda iyayensa za su yi alfahari da shi. To daga nan suke sa mutum Amir, to sai su kauce ma kalma Amir din daga ismu fa'il, sai su mai da shi sifa, sai koma Umar ala wazan fu'al. Za ka sai na Umar sunansa yana nufin rayayye, fitacce, sananne, jajirtacce, kafaffe, isasshe. Kada ɗanka sai na Umar, ka sa ɗanka Umar, to abin da mafi yawa masu na Umar da masu na Ali suke zama fitattu ke. Ana masa laƙabi da Al-Faruq. Al-Faruq min al-farq. Al-farq bain al-haqq wal batil. Bain as-sunnah wal bid'ah. Bain al-kufr wal islam. Bain al-huda wal dalal. Umar al-Faruq yasa ba washe ma sai sa maka Faruqun kawai. Ya sa maka Umar ko ya sa maka Faruk. Faruk ya zo a wata ruwaya daga Abu Ayyub bin Musa, Ayyub bin Musa yake cewa inna Allah ja'ala al-haqqa ala lisan Umar wa qalbi. Allah ya sanya gaskiya akan harshen Umar da zuciyarsa, shi yasa magana da ya faɗa da bakinsa irin da ke a zuciyarsa. Wa huwa al-faruq farraqa Allah bihi bayna al-haqq wal batil. Yace shine rariya mai tantance tsakanin ƙarya da gaskiya. Isa Annabi alaihi salatu wasallam ya ce idan Umar ya bi hanya, shedan baya bin hanya. Kuma shedan ya san abin da yake a wasu lokutan. Daga ciki lakabin Sayyidina Umar, wasu ce to waye sa masa Faruk? Wata ruwayoyin da suka zo cewa Annabi alaihi salatu wasallam ke kiransa Faruk. Wasu ruwayoyin sun ce a musulmi ne suke kiransa Al-Faruq, sai abin ya shahara da wannan. Wasu ka ce a tun a zamanin jahiliya ya samu sunan Al-Faruq. Wasu ka ce a wasu ma Larabawa ne mutum biyu suka zo kawai suka kira shi Al-Faruq, daga nan sai shahara. Wasu ma suka ce a waɗanda ba musulmi ba da suke rayuwa ƙarƙashin daular musulunci su ne suke cewa a tafi wajen Al-Faruq, zai tantance maka tsakanin ƙarya da gaskiya. Ma'ana dai zai iya zama sunan ya zo ta ɓangarori guda huɗu, ko dai ya shahara da shi tun kafin zuwa musulunci saboda an san shi da tsayawa kan gaskiya, ko kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa masa sunan Al-Faruq din, ko musulmi ne, ko kuma waɗanda ba musulmi ba ne ba suka kira shi da wannan suna saboda shaida da suka bayar a kansa cewa baya wasa da harkar gaskiya. Ana masa alkunya da Abu Hafs. A nan an samu saɓani, me yasa ake kiransa Abu Hafsin? Hafsin, Hafs, akwai Hafsa. Hafsa ita ce babbar yarsa ita ya fara haihuwa a duniya. Akwai kuma Hafsin yana nufin zaki. Idan Larabawa suka ce maka Abu Hafsin, suna nufin kai jarumi ne, sai a ce baban zaki, kamar yadda ake kiran Abubakar baban raƙumi. Ai Bakar yana nufin raƙumi kenan. Bakar babban ɗan wanda ka fara haihuwa. Sannan Bakar yana nufin wato ƙosasshen raƙumi wanda yake ɗaukan kaya sama da ribili 600. Irin wanda za ka yi masa lodi tun daga Nijar ya kawo Kano. Irin wannan raƙumi. To idan mutum yana ɗauke matsalolin jama'a, yana ɗaukar nauyin jama'a, yana ɗaukan matsaloli, yana damuwa da harkar jama'a, yana shiga cikin lamarin jama'a, sai a dinga kiransa Abu Bakr. A ji a cikin ‘ya'yansa yana Abubakar babu Bakar. Saboda haka ba suna ne na wani da yake da shi ba, a suna ne na lakabi, kamar da ake kiran Sayyidina Ali Abu Turab ko Abu Turab. Fitaccen suna ne, ba sai ka haifi ɗa, ma'ana Bakar mai ƙarfi baya, mai ɗauki matsaloli. Abu Hafsin baban zaki, ƙarƙarfa kenan, kamar yadda Hausa muke kiran wani zaki. In an ce maka zaki ana nufin ɓangaren ƙarfin, ka yi tarayya da zaki a ɓangaren ƙarfi, to sai a kira ka zaki. Ai kun ga ba a kira mutum kura ai. Yawa. In ka je fada ka ce wa sarki a gaida zaki, to zai baka kyauta, amma ka ce a gaida kura ko kure, fadawa suka fara talaka kai ka jawo. Ko da Musa ma ba a cewa ai ko. In an tashi yabon mutum ba a ce masa damusa, amma za a ce masa zaki. Saboda haka sun ce wannan ne ya samo Abu Hafs sunan baban zaki. Wasu ka ce a Hafsa ce, Abu Hafsa, sai ake yin wannan hazafin ta'ul marbuta din ta ƙarshe sai koma Abu Hafsin. Haka sai zama baban Hafsa, saboda yana ji da Hafsa, yana ƙaunar Hafsa, yana kuma Hafsa ta biyo Sayyidina Umar. Domin lokacin da wani abu ya haɗa su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya sake ta, sai ga Jibril daga sama. Inna Allah ya'muruka an turadda Hafsa li'annaha kanat sawwama qawwama wa kanat zawjatuka fil jannah. Sai Allah ya aiko Jibril cewa kamar da Hafsa ta kasance mai tsayuwa da daddare. In dai ba manzo Allah yana ɗakin ta ba ta bacci, kwana take sallah. Sannan da safe ta wuni tana karatun Qur'ani. Kuma ta ɗau azumi. Shi yasa ma lokacin da aka rubuta mushafi ai da aka ba shi aji. Mushafin da aka duniya gaba ɗaya, kwafin Qur'ani da ake da shi ƙwaya ɗaya a duniya yana hannun Hafsa ne.
Ita ce mai karatu kullum, sai ta yi sauka duk sati ta yi sauka. Hafsat bintu Umar. Lokacin da mijinta ya rasu, ya shahada, sai Sayyidina Umar ya fito nema mata miji. Kun ji iyayen da. Da ya tashi sai wuce gidan Sayyidina Abubakar. Ya ce, "Ya Abubakar, ina da ya Hafsa, ta gama ta kaba, mijinta ya rasu. In kana so shi kenan a daidaita." Wanda ke Sayyidina Usman arwa ya fara samu. Sayyidina Usman ya ce, "Ban lokaci. Ka ba lokaci in nazari." Bayan ya gama nazarin sai ya ce masa, "Wallahi ba ni da buƙatar yin aure yanzu." Sai ya wuce gidan Sayyidina Abubakar. Ya gaya masa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abubakar ya masa shiru. Bai ce eh ba, bai ce yaya ba, a'a ba, ko bai ce ya bashi lokaci ba. Sai bayan ‘yan kwanaki kaɗan da wannan maganar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika ma Sayyidina Umar cewa yana son zai aure yarsa Hafsa. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aure Hafsa ta tare a gidansa, sai suka gamu da Sayyidina Umar da Sayyidina Abubakar, sai ce, "To da Allah zan baka uzuri. Na maka wani abu na san baka ji daɗi ba. Ka bujuro min da auren yarka Hafsa, ban ce ƙala ba." Yace, "Wallahi ai ƙara Usman. Usman ce min yayi ba shi lokaci, kuma ya ce min bai da sha'awa aure yanzu. Amma kai sai kai min shiru. Ka sa ni a daji, na rasa to me kake nufi." Sai ya ce, "Abin da ya faru, mun yi taɗi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sirrance, ya ce min yana son zai aure ƴarka Hafsa. A lokacin kai ko baka san da waccan magana ba, ni kuma sai kake bujiro min da ita a matsayin ni in aure ta. To ni ko ba na son in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ja layi ana. Ba na son in gaya maka sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin ya tabbata. Kuma ina da niyyar cewa in shi ya fasa ni zan aura. Ko ba na son ka san kuma wannan maganar ita ba. Shi yasa na bar abun a rufe. Idan wancan magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa zai aure yarka ya tabbata, ka gani shi kenan sai in hakura, tun yanzu ta zama cikin ummahatul mu'minin, ta zama Ummul mu'minin. In ko bai aure ta ba, to ni sai aure ta. To ko ba na son ka san sirrin magana kafin ta faru. Ce fa ka ji dalili da uzurin da yasa ne maka shi. Ita ce Hafsa da Sayyidina Umar. Ce mai zakai, mai hikima, mai zurfin hankali. Wannan ita ce ya Sayyidina Umar ta farko, kuma ana masa alkunya da ita, ana kiransa Abu Hafsa. Sai kuma da ake kiransa Amirul Mu'minin, wanda ke wannan ya fara ne daga baya. Imam Nawawi a cikin Tahzibul Asma'i wal Lughat, juz'i na 2, shafi na 11, ya rawaito dalilin da yasa aka fara kiran Sayyidina Umar da Amirul Mu'minin, sarkin musulmi. Yace Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Adab al-Mufrad da Al-Hakim a cikin Mustadrak da sanadi ingantacce daga Ibn Shihab. Yace Umar dan Abdul Aziz ya tambayi Abubakar bin Sulaiman bin Abi Hatamata cewa me yasa Abubakar Siddiq yake rubuta min Abi Bakar khalifati Rasulillah, sannan Umar yazo yana rubutawa min Umar bin Khattab khalifati Abi Bakar? To waye aka fara sa masa Amirul Mu'minin? Me yasa aka fara kiransa Amirul Mu'minin? Sai yake cewa haddasa ni Shifa'u binta Abdullahi Qurashi al-Adawiyya, ta ba shi labari, wa kana min al-muhajirat al-awwal, tana cikin mutum na farko da suka fara rungumar musulunci. Tace ana Umar bin Khattab kataba ila amil al-Iraq.
Sayyidina Umar ya sa an rubuta masa wasiƙa zuwa ga gwamnansa a ƙasar Iraki a lokacin. Bi an yab'atha ilayhi rajulaini jaldaini yas'aluhuma 'an al-Iraqi wa ahli. Yace ka turo mutum biyu lafiyayyu ƙarfafa masu zurfin hankali, zan musu tambaya akan yadda ake gudanar da rayuwa a gwamnatinka. Gashi sai na Umar yana cikin wanda ya fara kafa SS, waɗanda za su dinga ɗauko masa rahoto a ɓoye, suna gaya masa halin da jama'a suke ciki tsakaninsu da gwamnati, tsakanin mutane da gwamnati, tsakanin gwamnati da mutane. Idan gwamnati tana daidai ko kuma jama'a suna daidai, ko ana samun kuskuren fahimta tsakanin al'umma da gwamnati, ya za a kawo gyara. Fa ba'atha amilul Iraq, to shi wannan gwamna nasa na Iraq sai ya turo mutum biyu, Labid bin Rabi'ata wa Adiya bin Hatim. Sai turo waɗannan mutanen guda biyu su zama su ne wakilan da za su wa Sayyidina Umar bayani akan abin da ke faruwa a Iraki. Falamma qadima al-madinata, lokacin da suka zo Madina, anakha rahilatahuma bi bina'il masjid, sai suka zaunar ko suka tsugunar da tagoyinsu a farfajiyar masallaci. Thumma dakhala al-masjida, suka shiga masallaci. Fa iza huma bi Amr bin al-As, sai suka fara kicibis da Umar Amr bin al-As. Amr bin al-As fa qala: ista'zin lana ya Amru ala amiril mu'minin. Kullun da kalmar da suka haɗu da Amr bin al-As, su waɗancan mutane guda biyu da aka turo daga Iraki, sai suka ce: nema mana izini, za mu ga amirul mu'minin. Daga nan aka fara jin kalmar amirul mu'minina, sarkin musulmi. Fa wasaba Amrun fa dakhala ala Umar. To nan take kuwa Amr bin al-As ya zabura ya shiga wajen Sayyidina Umar. Fa qala: assalamu alayka ya amiral mu'minin. Yana shiga sai ya ce: amince tabbata a gare ka ya sarkin musulmi. Fa qala Umar: ma ba da laka min hadha al-ism ya ibn al-As? Ina ka samu wannan kuma sunan ya ibn al-As? Ina ka samu wannan sunan? Ya ga maka haka? Ya akai haka? Me ya faru? La takhrujanna mimma qult. Janye wannan kalma. Ya fishi, janye, ka ƙara kira na wani sarki, sarkin musulmi, janye. Fa qala Abu: inna Labida bin Rabi'ata wa Adiya bin Hatim qadima. Sai ce: ba laifi na ba ne, ni dan sako ne. Ga waɗannan mutane guda biyu, Labida bin Rabi'a da Adiya bin Hatim, wanda ka tura ma gwamnan ka na Iraki ya turo maka mutane guda biyu, za ka musu tambaya akan halin da ake ciki a Iraki. To su da suka zo, bayan sun durƙusar da raƙuman ƙofar masallaci, su suka ce in shiga musu sallama da sarkin musulmi. Shi ne sai Umar. ثم دخل علي فقال لي: استأذن لنا يا أمر على أمير المؤمنين، فهما والله أصاب اسمك نحن المؤمنون وأنت أميرنا. Sai ce kuma ni ban ga sun yi laifi ba, domin dama mun rasa sunan da za mu sa maka guda ɗaya, sai dai a ce khalifatu Sayyidina Umar, Sayyidina Umar sai a kira shi khalifatu Rasulillah, ko kuma sai a ce khalifatu khalifati Rasulillah, sunan ya yi tsawo. Shi Sayyidina Abubakar shi ne halifan manzon Allah, shi kuma Sayyidina Umar halifan Sayyidina Abubakar ne, shi kuma Sayyidina Usman halifan Sayyidina Umar ne. So da haka abin ya taho. To sai ya zama an tashi yin wasiƙa sai an ce daga Abubakar halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma aka ana cewa daga Umar halifan halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai zama ya yi tsawo. To don annan mutane suka zo da kalmar sarkin muminai, sai ta takaita abu. Daga nan kowa ya zo a baya, ba sai an ta jiro wane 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 ba, kawai sai ake cewa sarkin musulmi. Kun ji inda kalmar sarkin musulmi ta fara a tarihin musulunci.
Wannan shine abin da ya zo a cikin Al'adabul Mufrad na Imam Bukhari, ya zo a cikin Mustadrak na Imam Hakim, kuma shine abin da Imam Nawawi a cikin Kitabut Tahzibul Asma'i wal Lughat ya kawo wannan suna. Wannan shine tarihin fara yi ma Sayyidina Umar laƙabi da Amirul Mu'minina. Daga nan ne kuma duk wanda ya jagoranci musulmi sai ake kiransa khalifa ko a kira shi sarkin musulmi. Da haka Abu da As ya ce, ai mu ne musulmin kuma kai ne sarki. Saboda haka wannan sunan babu wani ziga a cikinsa. Sarkin musulmi, to mu ne musulmi kuma kai ne sarki. Ba matsala kenan. To shi kenan, duk sai da na Umar ne ya yi shiru. To daga nan ne sai aka ci gaba da kiransa, sai ya ce to ma badalaka fi hadha ismi, shine sai yake cewa fa huma wallahi asaba ismaka nahnu mu'minun wa anta amiruna. Qala fa madha bihi kitabu min yawmi izin. Daga nan ne sai ya zama duk littafin da za a rubuta sai aka daina tsawaita sunan, ake tsayawa a wato amirul mu'minin. To kun ji inda Sayyidina Umar ya samu wato wannan suna na amirul mu'minin. Sayyidina Umar an haife shi a shekara ta 13 bayan amul fil. Shi amul fil kamar shi ne wato makafar kalanda ta Larabawa. Duk abin da aka yi sai a ce daga shekarar giwaye, saboda dama kalanda ana kafe ta ne akan tarihi. Idan wani babban abu ya faru a tarihi sai a mai da shi kalanda. Kamar yadda iyayenmu sai kai suna cewa an haife shi bayan yaƙin basasa da shekara kaza, ko an haife shi kafin yaƙin basasa da shekara kaza. Kaga su da yake ba kalanda ita ce kalanda iyayenmu da muka shi na a Kano, tsofaffi haka suke gama. Saboda haka wannan abu da ya faru na ashabul fili da Allah ya turo tsuntsaye suka halakar da ashabul fili, sai aka kafe kalanda daga wannan rana. Kuma abun mamaki, a wannan rana da aka halakar da ashabul fili, a ranar da asubanta bayan sallah asuba aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ba qablal fili ba, ba amul fili ba, ba usbubul fili ba, yawmul fili shine ingantacciyar waya na haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mashhuriya a yawmul fili. To sai zama wannan rana ta zama tarihi a cikin Larabawa. To Sayyidina Umar an haife shi bayan faruwar halakar da wanda suka yi yunkurin rushe Ka'aba bayan shekara 13 da faruwar abu. Kenan shekara nawa ne tsakaninsu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan? Shekara na 13. Kenan lokacin za ku iya fitar da shekarun Sayyidina Umar a lokacin da musulunci ya bayyana. Idan mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 40 aka fara masa wahayi, Sayyidina Umar yana nawa kenan shi? 27. Yana 27. Kaga matashi ne, yana matashi ɗan 27. To kuma ya musulunta bayan bayyanan musulunci da shekara 8. Kenan ka ɗauki shekara 8 ka ƙara a kan 27, ya zama nawa? 35. To lokacin da ya karɓi musulunci shekarunsa kenan a duniya. Kun ga irin ku daidai matasa. Ha? Ko irin mu matasa. Sunan mahaifiyar Sayyidina Umar Hantamatu bintu Hashim bin al-Mughira bin Abdullah bin Umar bin Makhzum al-Makhzumiyya ce. Sunan mahaifiyar Sayyidina Umar kenan, kamar yadda ya zo a Imam Nawawi a cikin Tahzibul Asma'i wal Lughat. Ita ana kiran Hantama bi fathi ha al-muhmala thumma sukunin sakin, nunin sakin, Hantamatu bintu Hashim bin al-Mughira bin Abdullah bin Umar bin Makhzum. Wannan ita ce mahaifiyar Sayyidina Umar, wannan kuma shine mahaifin Sayyidina Umar. Ya sifa ta halitta take ta Umar? Umar Adama ne. Me Adama? Adama shine wanda Laraba suke kira mai ruwan alkama.
Sifar Laraba, Laraba ba farare ba. Mu ne baƙaƙe muke ganin su farare, amma ka jefa su cikin su jajaye ne. Akwai jajaye, akwai masu ruwan tarwaɗa, akwai masu kaza, masu kaza. Sai an zauna da bature fari kallin nan ya zauna kusa da balarabe, sai ka ga ainihin wanda ya zama ja, wanda ya zama fari. To mu kalmar fari muke cewa, amma su sun fi kowa kyau a duniya, su jajaye. Za ka ga su irin fari kal kal, jajaye sassa. Sai na Umar irin wannan kalar ne. Wasu na ce Adamu sai su ce baki, ba baki ba ne. Adam yana shi asmarar launi, shi ne mai ruwan, suna kiran kamar yadda munan mata kuma muna kwatance da mutum mai ruwan ɗorawa, ko mutum mai ruwan alkama, ko mai ruwan makuba, ko mai ruwan kunkumaji. Wane ne mai ruwan kunkumaji? Ko mu ce algashi ne, wane ne algashi? Kar mu kamar ne algashi. Wanda Abuja ne, amma da mutanen su ne da yayi, ba wai Abuja. To akwai wannan ruwan, to shi suke kira wannan diwalan jiddan. Yana Umar dogo ne, shi ne muke kira dogo mai jiki da ake kiransa da Hausa gausa, ƙarfa. Saboda in tsawo ya haɗu da jiki ko mutum ya murɗe, to za a sha mamaki. To sai na Umar dogo ne mai jiki, to za ka wani yasa ya zama gaggausa ga ƙarfa, wanda da ya zo wuri zai maka kwarji. Sannan jasiman, mai jiki ne, jalida ko mai kamamman jiki, ba mai shakar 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 ba. Akwai mai shakar shakar ɗin jiki, yana tafiya jikinsa yana rawa, ko kuma mai kamammen cijajjen jiki, giant kenan. Asla asla yana da ɗan sanko. Ita kuma sanko alama ce, duk masu sanko da za ka ga cewa masu ilimi ne da karatu da basira. Yasa ƙwaƙwalwa saboda yawan tunani da take sai ka gashin gaban ya zube. A asara ya sara, a asara ya sara, wato mai aiki da hagu yadda yake da dama, mai aiki da dama yadda yake aiki da hagu. Sai na Umar da damarsa da hagunsa, muna cewa ba hagu, to ba hago shi ba ba hago ba ne. Ba hago shi ne wanda ƙarfin ya dawo hagu, maimakon abubuwan da kake da dama shi sai dawo yana yi da hagu, to shi ne ake kira wannan a'asar. Amma shi a'asar ne yasar, ma'ana yana amfani da dama yadda yake amfani da hagu, yana amfani da hagu yadda yake amfani da dama. Wannan kuma wata irin baiwa ce da ana sa mutane kaɗan da ita. Na so na abokinmu da muka yi karatu da shi, da hagu yake rubutu kuma a tsaye. Rubutunsa tana yake farawa ya gaba, baya yin rubutu haka, a tsaye haka yake tafiya. Kuma ka ga rubutu ya tashi, kuma ya juya wannan hannun ba sai ya yi shi haka ya tashi. Ko ya maka wani kalar da hagu, ya maka wani kalar da dama. To ana samun wannan baiwa ce, wannan ba wai wayo ba ne. Wa sabala, yana da cikakken gashin baki. Kassan lihiya, gemunsa. Allah yana da cikakken gemu. Ai ka ga wani dole ya maka kwarjini. Ga jiki, ga tsawo, ga ƙarfi, ga sanko, ga gashin baki cikakke, ga cikakken gemu hannan. Malam kwarjini ya ƙare. Wa kana yakhdimu lihiyatahu bil hinna. Kuma ya tayi sai ya ɗauko kamar da limamin nan namu. Barakallahu fiku ya Imam. Wato shi yadda kuka liman ɗin da ya haka, sai na sai ɗauko lalle sai shafawa gemunsa, sai ka gemun ya yi ja. Malam ya riƙa kyau. Wannan kan nema aure ne sai ka saka. Shi ne Yaqub yake ruwaitowa, Yaqub bin Sufyan a cikin tarihin sai yake cewa daga Zirr bin Hubaysh, shi yana cikin wanda suka ga Sayyidina Umar, yake cewa ra'aytu Umar bin al-Khattab a'sara asla'a Adama.
Ya ce mutum ne mai aiki da hagu yadda yake yi da dama, sannan yana da sanko kuma launinsa irin ruwan jan alkama ne. To wannan shi ne a taƙaice dangane ga sifa ta halitta a game da Sayyidina Umar bin Khattab, Allah ya ƙara masa yarda. Shi abin da ya shafi gidan Sayyidina Umar. Gidan Sayyidina Umar, matansa kenan da yayansa. Matar Sayyidina Umar akwai Zainab bintu Mas'ud al-Qurashiyya al-Jumahiyya. Wannan ita ce ƴar uwar Usman bin Maz'un. Ku karanta tarihi za ku ga wani sahabi da shi ya fara shahada ko shi ya fara rasuwa bayan an yi hijira. Wanda Annabi alaihi salatu wasallam bayan an binne shi ya ɗauko dutse ya sa daidai kansa ya ce na yi alamar da zan dinga gane kabarin ɗan uwana. Ya ce na masa alama don dinga gane kabarin ɗan uwana. Shi ne Usman bin Maz'un, mutum ne mai ibada. Shi ne wanda ibada, mutum ne mai ibada sosai. Daga cikin sifarsa Usman bin Maz'un ɗan uwan ita wannan matar ta Sayyidina Umar shi ne ya kasance saboda yawan ibada sai da ya taɓa neman izini a bashi dama ya wa kansa fidiya don kai sha'awar mace. Manzo Allah ya ce ba a fidiya. Yace shi kawai yana ga ba sai ka yi aure ba, kawai kai fidiya kawai kai ta ibada. Yazo ya nemi izini a bashi dama ya je dandake marenansa. Manzo Allah ya ce babu wannan abu. Ba fa dan wai dan kai ya ma sha'awar mace ma kullum yana masallaci yana ta ibada. Ba sai akwai marenan sannan za a yi sha'awar mace ba, to haka dandake su kaga magana ta kare. A wani sahabi yake cewa wallahi da an ba shi izini ya yi mu da sai mun yi. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana shi izini. To ƴan uwarsa ce ita Zainab bintu Maz'un, shi ma Usman bin Maz'un. Ta musulunta tun farkon musulunci, ta hijira zuwa Madina tare da mijinta Sayyidina Umar da ƴaƴan da suka haifa. Ta ita ce ta haifi Hafsa, wacce na gaya muku ita ce babbar ƴar Sayyidina Umar, Hafsatu Ummul Mu'minin, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mijinta na farko sunansa Khunaisu bin Huzafa as-Sahmi, wanda ya rasu. Sai ko bayan ta gama ta kaba, kamar yadda na gaya muku, Sayyidina Umar ya bijirar da ita ga Usman da Abubakar, ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Ita ta haifi Abdullahi dan Umar, wanda shi ne ɗansa na biyu. Bayan Hafsa sai Abdullahi dan Umar, su ne ‘ya'yanta, da kuma Abdurrahman al-Akbar, su ne ‘ya'yanta guda uku, kuma su ne fitattun ‘ya'ya a cikin ‘ya'yan Sayyidina Umar. Domin shi ita Hafsa dama ta zama Ummul mu'minin da daraja ta ƙare. Darajar da mace take da shi a duniya, ko babanta ko mijinta ko ɗanta, a jingina ta ga ɗayan uku nan shi ne darajar. A ce ‘yar wane ce sai ta daraja saboda wane, ko matan wane ce sai ta daraja saboda mijinta, ko kuma a ce babu wane ce sai ta daraja saboda ɗanta. Da ita Hafsa na ta yi daraja ta mijinta kuma ta yi daraja ta babanta, amma kuma ta haifi ɗa ba, ta haihu tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Nana Aisha ita ma ta yi daraja da mijinta, ta yi daraja da babanta. Bisa tambayi Shekul Islam da Nana Fatima da Nana Aisha wacce ta fi daraja? Duk wata tambaya irin masu tarihi fitar da, amma da yake ya haɗu da Shekul Islam sai ya ce babanta za a kalla kowace ko mijinta za a kalla kowace? Ya ce an aka kalli baba, to sai Nana Fatima ta wa Nana Aisha fintin kau, har abada ba za ta tare da ita a wannan babu. In ko miji za a kalla, to Nana Aisha ta wa Nana Fatima fintin kau, har abada ba ta. Sai ce to abin mamaki kuma Baban Fatima shi ne mijin Aisha. Ta ga tuwo na mai lafiya. Wanda Aisha za ta yi takama da shi ta ce duk duniya ba kamar mijina. Shi ne kuma Fatima za ta yi takama ta ce ni kuma duk duniya ba kamar babana. Ta ce to ai ne baban naki shi ne mijina. Ta ce kai kuma ai mijin naki shi ne babana. Kaga magana ta kare. To da ka da manzo Allah yake takama sallallahu alaihi wasallam, sun yi takama da shi sun yi gaba. Sai Shekul Islam ya ba da wannan amsa. Aka ce to da daren Lailatul Qadr da ranar Arfa wanne ne? Sai ce cikin dare za a kalla ko rana za a kalla? Sai ce in cikin dare za a kalla, to daren Lailatul Qadr ya fi, domin salamun hiya hatta matlai. Ita kuma Arfa ai da rana ne. Ko? Da rana take farawa ta ƙare da ketuwa alfijir. To saboda haka an kalli ranar Arfa, to ranar ta fi da ranar Arfa. In an kalli daren kuma, to daren Lailatul Qadr. Allah ba shi basira take ba amsa. In Allah ya layo, Allah ya layo sai ya warware. To Abdullahi dan Umar shi ne dan ita wannan bayan Hafsa, sai kuma Abdurrahman al-Akbar. Sai matarsa ta biyu Jamila bintu Sabit al-Ansariya. Ita wannan ita ce ‘yar uwar Asim bin Thabit Abil Aqlah. Sunanta asali Asiya, Asiya mai taurin kai. Sai manzo Allah ya sa mata Jamila. Ke ba, in san akwai mutanen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake canza musu sunaye. Akwai sunan mutum, akwai sunan mace, akwai namiji, akwai sunan gari, akwai sunan kabila. Duk sunan da ba shi da kyau manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya canza ma. Shi yasa da ka zo abin da yake fara tambayar ka sunanka. To da ya san zamanin jahiliya komai ciro suna ake daga jikinsa. A ciro daga zafi, daga tsauri, daga fushi, daga tsandauri, daga wahala, daga kunci. To saboda waɗannan sunaye na zamanin jahiliya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ka sunanka. Da ya ji sunan ya waskace sai ya gyara maka. To ita ma sunanta Asiya, Asiya bisad. Wato mai sabo ko mai taurin kai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sunanki Jamila, sunanki kyakkyawa. Shi ne ake kiranta Jamila bintu Thabitin al-Ansariya. Tana cikin waɗanda suka yi mubaya'a, suka yi canfawa musulunci. Sayyidina Umar ya aure ta a shekara ta 7 daga hijira, daga ƙarshe kuma suka rabu, amma ta haifa masa Asim. Asim an Hafsin an Asim ko? Shine faqihul Imam Sharif Abu Amr al-Qurashi al-Adawi. An haife shi a lokacin annabta, yana cikin ƙwararrun mazaje, mutum ne shi ma dogo mai jiki, mai addini, zaɓaɓɓe na gari, mai fasaha, mai balaga, mawaƙi, kuma shine kakan Amirul Muminina Umar ɗan Abdul Aziz ta ɓangaren babarsa. Kun san kissar dai babar, wacce da Sayyidina Umar ya ce, ya jama'a ku ji tsoron Allah, in ba kwa ganin Allah, Allah yana ganin ku. Duk wanda ya san yana sana'a kai ya sa zamba ko ha'inci a ciki. Masu sai da nono suna ƙara ruwa, masu sai da kaza suna ƙara kaza, to man gashi ana falaisa minna. Da ko ta mata sana'arta tana tatsan nono ta kai kasuwa. Sayyidina Umar kuma da daddare baya bacci, sai ya kewaye gari gaba ɗaya ga kowa ya kwanta, sai da ya kwanta daga baya. To da yana gan wani bai bacci ba, Allah zai tambaye shi ranar alkiyama me yasa bai bacci ba. To yana zagayawa sai ya tsaya a ƙofar wani gida, sai ya ji wata mata da tsohuwa da yarinya suna tattaunawa. Tana ce mata ƙara ruwa, in ji tsohuwa tana ce mata ƙara ruwa. Gobe kasuwa ta ce baba Umar ya hana. Ta ce to Umar ɗin ya ji mu ne ko ya san an yi? Ta ce Umar bai ji mu ba, bai sani ba, ai Allah da ya halicci Umar ya sani. Shi kuma Umar yana ji ake wannan hirar. Sai ya ce a wa gidan alama, aka yi masa alama da safe, sai ya ce a zuwa ya sallama da su. Aka ce Umar ne ya zo da kansa. Ta ce wa wani Umar? Aka ce Amir Mumin. Ta ce shugaban musulmin duk duniya ƙofar gidana, miko me na yi? Aka ce ki fito da ya ce ana sallama. Ta fito, ya ce na ji akwai wata yarinya gidan nan. Ta ce eh wallahi jika ta ce, babanta ya rasu. Ya ce to jiya na ji ku. Ka ji me? Ya ce kina umarta ta da yin zamba taƙi, kin ce a ƙara ruwa taƙi. Ita ce afuwan ya amir wallahi tallahi wallahi. Ce a'a ba ma wani wannan ya kawo ni ba.
Sai jawo Asim, ya ce ɗana na zuwa nema aure. Wannan yarinyar da nani tana cewa ka a ƙara ruwa a cikin nono, a yi ha'inci, a yi zamba, shine na zo ina neman da Allah ke min alfarma ɗana ya aure ta. Irin wannan yaran ne ake samun ‘ya'ya na gari su fito ta zuriyarsu. Shine Asim ya aure ta, ita ta haifi kakar Umar ɗan Abdul Aziz ta ɓangaren uwa. Yasa ake son malam za ka yi aure ka cire son rai, wallahi ka cire son zuciya, saboda baka san me za a haifa a zuriyarka ba. Ka cire son zuciya kawai malam, ka ɗauki mai addini yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, fazfar bi zati din. Kun ga dai yanzu gashi ba a duba doguwa ce, fara ce, gajeriya ce, gurguwa ce, mai kafa ce, duk ba abin da ya shafi Sayyidina Umar. Abin da ya shafe shi, ya ji yarinya mai gaskiya, wannan ya kamata a ce ɗansa ne ya aure ta, don ba a san me za a haifa a cikin zuriyar ba. Sai gashi an samu Umar ɗan Abdul Aziz, sarkin nan mai adalci, wanda yana kafa gwamnatinsa. Kun san hukumar da ya fara kafawa? Raddul Mazalim. Hukumar farko da ya kafa, yana yin huɗu ba ya ce to na kafa hukuma, duk wanda aka cuta ya zo a mayar da haƙƙinsa, don ba za a ɗora akan sabon abu ba sai an gyara tsoho. Duk wanda ya sa an masa ƙwace ko an masa cin zali ya yi Allah ya isa, to lokaci ya da za a mayar da haƙƙinsa, ya zo ya karɓa. Shi ne ya samu labari ana yin overload akan raƙuma a Masar. Ya samu labari ana ɗora ma raƙumi kaya mai nauyi. Sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga gwamnan Masar, ya ce ina umartar ka da ka umarci masu lodi wa raƙuma, tunda raƙuma su ne kamar tireloli a lokacin, ka umarce su cewa su rage lodi a mai da shi riɗili 600. Duk wanda ya ƙara ma raƙumi fiye da riɗili 600 zan hukunta shi, don ya yi zalunci, kuma na san Allah zai tambaye ni akan waɗannan raƙuma da ake ɗora musu kaya fi ƙarfin su ranar alkiyama, tunda ni ne sarkin musulmi, su ma suna da haƙƙi a rage musu nauyi. Umar ɗan Abdulaziz kenan. To shine ya wato zama kaka ga, to shine Asim ɗin nan. To sannan akwai daga cikin matarsa akwai Ummu Kulsum bintu Ali bin Abi Talib. Shi wannan auren makiya musulunci ba sa marhaban da shi, ba ma sa so a dinga faɗarsa. Auren Sayyidina Umar da ƴan Nana Fatima. Auren Nana Umar da ƴar Nana Fatima, ƴar Sayyidina Ali, jikar manzon Allah, ƙanwar Hassan da Husaini, uwa ɗaya uba ɗaya. Wannan auren ba sa son su ji shi, sun yi ta yadda za su cire shi a tarihi, ya ƙi ruwa, domin a kowane littafi akwai shi a nasu, akwai shi a namu. Sayyidina Umar ya ce ba abin da ya rage min a duniya yanzu irin kuma haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce masa Sayyidina Ali, ina son yakka, ka bani yakka. Akwai ruwayoyi guda biyu. Ruwaya ta ɗayan bata inganta ba. An ce ya ce zan bata wato kayan marmari a kwando, za ta kawo maka, in ta maka to shikenan sai ka nuna alama, wato ka karɓi kwandon da kayan marmarin gaba ɗaya. In ko bace maka ba to sai ka bari ta dawo da kwandon. Wai da ta zo sai Sayyidina Umar ya riƙe mata kafa, sai ta haka ta buge hannunsa ta ce in banda kai amir mu'minin ne da sai na fasa ma ido. Wannan ruwaya ƙarya ce, ba ta da inganci. Ingantacciyar ruwaya, Sayyidina Umar ya zo da kansa gidan Sayyidina Ali bin Abi Talib, ya gaya masa cewa duk wata nasaba yankewa za ta ranar alkiyama sai nasaba gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ce to ba abin da nake so ina ga na hada jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka bani auren yakka Ummu Kulsum. Sayyidina Umar ya amince ya aura Aliyu, ya daura Sayyidina Umar ita ya aure ta. Wannan aure yayi albarka kuma ya kashe fitintunu da yawa, kuma sannan ya toshe kafar masu ƙoƙarin raba tsakanin sahabbai da Ahlul Baiti, kamar su nuna cewa an samu rashin jituwa, har ma suna tuhumar Sayyidina Umar da cewa yana cikin waɗanda suka sabbaba rasuwar Nana Fatima. Akwai makiya musulunci da suke son su samu tsaga a nan su shiga, sai Allah ya toshe musu wannan kafar da wannan auren. Shi yasa wannan auren duk da ya zo a littattafan su, ya zo a namu, ya zo a ko ina ma, amma sukan yi ƙoƙari su yi masa fassara iri-iri domin su kautar da shi daga zahirinsa, ko su ce ƙwace akai, ko su ce auren dole akai, ko su ce kaza kaza.
Duk wanda suka faɗa, ko dai su soki Sayyidina Ali ko kuma su soki wani daban. Saboda haka wannan aure ne aka yi shi na ƙauna da soyayya domin ƙara danƙon zumunta tsakanin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gidan Sayyidina Umar, kuma yayi tasiri, an haifi 'ya'ya guda biyu. Akwai Zaidu, akwai Ruqayya. Shi wannan Zaidun sai ya taso da kwarjini, ya biyo gidan Sayyidina Ali, ya biyo gidan Sayyidina Umar. So din da ya shigo, ko faɗa ake, da an gan shi ya raba, sai a rabu. Wata rama garin rabon faɗa ɗin ne da sasantawa ana jefe-jefe aka same shi aka yi ji rauni, sakamakon rasuwarsa kenan. Ita kuma wato ‘yar uwar tasa, ita kuma ita ce Ruqayya, wanda Ibrahim bin Nu'aym bin Abdullahi Naham shine ya aure ta, kuma ta rasu a hannunsa, bata haihu ba, aka binne ta a Baqiya. Wannan su ne. Sai Atika, ita ce matarsa ta huɗu, Atika bintu Zaid bin Amr bin Nufail. Ita ma ta musulunta tun a farkon musulunci. Ita ce ‘yar Amna Umar bin Khattab, kuma ita ce uwar Sa'id bin Zaid, ɗaya daga cikin waɗanda aka wa bishara da aljanna su 10 nan. To ‘yar uwarsa ce, ƙanwarsa ce, uwa ɗaya uba ɗaya, ita ce Sayyidina Umar ya aure ta. Ko kafin Sayyidina Umar ya aure ta, akwai ɗansa zai akwai ɗan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya, Zaid bin Khattab. Mutane da ba san Zaid bin Khattab ɗin ya ma riga Sayyidina Umar musulunta ba. Zaid bin Khattab shine mijin ita Atika bintu Zaid bin Amr bin Nufail. Shi kuma Zaid bin Amr bin Nufail yana cikin mutanen da suka musulunta tun kafin zuwan musulunci. Ya karanta a littattafai cewa za a aiko annabi, za ya rayu a cikin garin Maka. Sai ya faɗi saƙo da zai rasu, ya ce idan annabin nan ya zo, a gaya masa ina cikin mabiyansa. Shi yasa da shi da wancan wanda suka je gurinsa da Nana Khadija, Waraqatu bin Nawfal, so suna cikin waɗanda suka karanta bushara da aka yi da zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aiko shi a cikin littattafai, suka yadda tun kafin wato a aiko shi. To ita wan Sayyidina Umar ta fara aura, sai yayi shahada a lokacin da aka yi yaƙin Yamama. Kun san yaƙin Yamama, yaƙin da aka yi da Musailamatul Kazzab. Kawai wani ya ce ƙoshi sai ya ce wai shi ma annabi ne. Har yanzu ana waɗannan fitsararrun fa. Ya ce wai shi annabi ne, har da rubuto wasiƙa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama: innal arda baini wa bainak, walakinna quraishan qauman la ya'dilun, anta nabi wa ana nabi. Ko annabin waye, Allahu a'lam. Ko ya aiko shi, Allahu a'lam. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya ce masa: innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibadihi wal aqibatu lil muttaqin. Saboda haka shi bawa ne ma ya kashe shi, Wahshi ne ya kashe shi, shi Musailamatul Kazzab. To dan uwan Sayyidina Umar, Zaid bin Khattab, yana ci wanda suka shahada a wannan guri. To bayan matarsa ta yi ta kaba, sai Sayyidina Umar ya aure ta. Ku sha layi a nan. Da yawa zaka samu yayanka zai rasu ya bar mace da 'ya'ya 20 ko 10. A kara makalla, aure ta. Eh, kar ta yi nisa da 'ya'yan wanka. Yanzu mutane suna gudun mata masu 'ya'ya. Wani sai ya ce yana son ta baya son 'ya'yan. Wani kuma ya ce yana son 'ya'yan baya son ta. Ko ta je ta wahala da su. Amma in akwai ƙaninsa ko wansa ko cikin 'yan uwansa, idan ya aure ta, to kun riƙe ta, kun riƙe 'ya'yanku a hannunku. Kun san da kowace al'umma abin na wato ba ta tana rowa da ta saki 'ya'yanta su tafi wani guri a je a rene su a kan wasu aƙidu ko wani abu. Wani abin ya faru a Sokoto. Lokacin da na je na gabatar da wata lacca wajen shekara 10, akwai wani limami ne na Ahlus Sunna, limami ne na Izala, ya rasu ya ban matarsa da 'ya'ya. Malam, duk aka watse. Sai wani ɗan shi'a zo ya ce yana son ta. Ta ce da ‘ya'yana, ce duka, in ma da ƙari taho da su. Ya aure ta, ya kwashe ‘ya'yan duka ya tafi da su. Duk suka shiga shi'a kaf, sai ƙwaya ɗaya shine yake hannun Profesa Mansur, ya sa shi a makarantar sunna, shi kaɗai ne ya tashi Ahlus Sunna. To kun ga hatsarin muna tafiya tare, ga ɗan agaji, ga liman, ga shugaban ƙungiya, wani ya rasu ya ba mace da ‘ya'ya, mu bata ta yi nisa. A cikin nan taron namu na Ahlus Sunna nan ne wani zai aure ta.
Kara makalla mu riƙe 'ya'yan a hannunmu. Mutum ya bada gudunmuwa a musulunci, ya sha wahala, ya sha zagi, ya sha tsinuwa, ya sha sharri, kuma ya rasu mu ba 'ya'yansa a bayansa su tozarta. Lokacin da muka bayar rasuwan Sheikh Ja'far Mahmud Adam a Kano, mun zagaya za mu kafa wani Alwafa Islamic Trust. Shi Alwafa ɗin nan shine kuɗi za mu tara, duk malamin sunna ko ɗan agaji ko direban mu da yake muke tafiya wa'azi da shi, a dake mu tare, a jefe mu tare, a zage mu tare, idan wani daga ciki ya rasu, mu riƙe matarsa da 'ya'yansa. Mu mun ma sako direbobinmu ba, mun dai saka 'yan agaji ne da masu jan baki da limamai. Da muka je wajen wani shahararren mai kuɗi, sai ce ku sa direbobinku, su ma da su ake gwagwarmayar. Da haka da ɗan agaji da alaramma mai jan baki da ɗan agaji da direban limaman da ku masu wa'azin, ya ce duk ku kafa wannan Wafa ɗin, duk wanda ya rasu kar ku bar matarsa ta tozarta da 'ya'yansa a bayansa. Haya, har masu rikodin yanzu ya kamata 'yan social media masu shiga ciki. Lokacin kaset ake, ba social media. To kun ga wannan ya nuna mana cewa wannan abin da Umar bin Khattab yayi darasi ne ga ahlus sunna gaba ɗaya. Mu daina barin namu suna tozarta a bayanmu. Duk wanda aka san ya ba musulunci gudunmawa, Allah ya masa rasuwa ko ƙarfinsa ya ƙare, mu ɗebi ‘'ya'yansa kan mu zuba a makaranta. Haka aka wa Malam Abubakar Hussein Silsila, ‘'ya'yansa gabaki ɗaya aka sa su a makaranta, duk sun gama university. Kuma na san ana ta yin haka a jihohi da dama. So wannan abin ya kamata ya ɗore. In ma wata gidauniya za a gabatar ƙarƙashin ƙungiya na kawai Alwafa, wato cika maka alƙawarin irin alƙawarin da ka cika, a tara kuɗi miliyoyi, duk wanda ya samu karaya ko ya samu larura ko ya rasu ya bar ‘'ya'ya ko ya bar mata, a ci gaba da karatunsu, a ci gaba da ɗaukar nauyinsu. Sawa'un ɗan agaji ne ko alaramma ne, duk wanda yake sahun saha ake aikin da'awa da shi, kada a bari bayansa ya tozarta a bayansa. Bari ku ga abin mamaki, bayan ta gama ta kaba, sai Sayyidina Umar ya ce shi zai aure ta. Wasu ma sun ce ba ma Sayyidina Umar ne ya fara aurenta ba, Abdullahi dan Sayyidina Abubakar ne ya aure ta da farko. Bayan ya rasu sai kuma Sayyidina Umar ya wato aure ta. To kun ga wannan ya nuna mana irin wafa, kamar yadda aka ma matar Ja'far bin Abi Talib, Asma'u bint Umais. Wa ya aure ta bayan rasuwarsa? Sayyidina Abubakar. Bayan rasuwar Sayyidina Abubakar kuma ya aure ta? Sayyidina Ali. Ba wanda ya bata suka bata a baya. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa Ummu Salama, Abu Salama tare suka sha nono da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya shahada sai manzo Allah ya tura mata cewa zan aure ki. Yace ya Rasulullah, ga shekaru, ga 'ya'ya, ga kishi. Yace duk ba matsala, 'ya'yan zan riƙe su fiye da babansu da ya haife su. Kishin naki zan miki addu'a Allah ya sassauta miki shi. Sannan shekarun naki kuma ba su fi nawa ba. Ta shigo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tare da 'ya'yanta gaba ɗaya, da Salama da Zainab da Umar, ta shigo da su gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya riƙe su ya rene su. To irin wannan sai mun buɗe wannan babin a karamakan. To ita Atika ɗin nan ta haifa Sayyidina Umar ɗa ƙwaya ɗaya ne mai suna Iyad, Iyad sunansa. Sai kuma Quraiba bintu Abi Umayya bin al-Mughira, ita ‘yar uwar Ummu Salama ce. Ita wannan Sayyidina Umar ya aure ta tun a zamanin jahiliya, kuma da ya musulunta ita ta ƙi musulunta, ta tsaya akan shirkarta. Sai da aya ta sauka wala tumsiku bi isamil kawafir. Sai bayan Hudaybiya Sayyidina Umar ya shekara ta 6 ya sake ta, daga baya kuma ta musulunta, kuma dai bai sake aurenta ba. Daga cikin matarsa akwai Ummu Kulthum binti Jarwalin al-Khuza'iyya. Ta yi kuce ta yan wuce huɗu, wasu mutuwa suke, wasu sakinsa ake yi. Mun san dama Allah ya halatta aure, ya halatta saki. In abu ba zai yi ba sai a rabu, in zai yi a haɗu. Wata kuma za ta rasu sai a auri wata. Kan mutum ya ce na ji ka wuce huɗu kuma ya aka yi haka? To wata ta rasu, wata an rabu da ita, shi yasa suka wuce huɗu suka zama guda shida har guda bakwai ma. Akwai kuma Ummu Hakim bintul Haris bin Sha al-Makhzumiyya. Waɗannan su ne matan Sayyidina Umar da ya taɓa aura a rayuwarsa guda bakwai.
Sai kuma ‘ya'yansa ga sunan da yawa, daga ciki ma akwai ita wannan ɗin ta haifa masa ɗa mai suna Fatima. To, akan ba da labarin musulunta Sayyidina Umar da kissoshi guda uku. Na ɗaya, akan ce akwai ‘yar uwarsa Fatima bintu Khattab, cewa da mijinta sun musulunta Sayyidina Umar bai sani ba. Wannan ita tafi shahara ko? Kuma ita ce ba ta da inganci. Cewa sai labari ya zo masa Sayyidina Umar cewa Khabbab bin al-Arat yana zuwa yana koya musu Qur'ani. Sai da Umar ya samu labari, ya ɗau takobi ya tafi wai zai je yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka haɗu da wani sahabi, ina za ka? Wannan mai wa'azin zan je in kashe. Yace to kai wa'azi ya ci gidanka, ka tafi kashe mai wa'azi. Ka je ka gyara gidanka tukunna. Gidanka an musulunta. Yace ko? Yace wa? Yace kanwarka ta musulunta ita da mijinta. Shine ya doshi gidan. Lokacin kuma Khabbab bin al-Kharrar yana koya, Aratti yana koya musu Alqur'ani. Sai na Umar ya zo, shi ma ya buya, mijin ya buya. Shigo ya ce me na ji ana yi? Tace ba abin da ake. Ce akwai abin da ake. Tace Qur'ani ake karantawa. Na mai karantawar? To nan dai aka ce har ya buge ta, ya bugi mijin, ya bugi shi ma Khabbab din. Daga baya dai ta gaya masa maganganu, ya nemi a bashi Qur'anin, tace sai yayi wanka. To wannan labarin gaskiya ba shi da isnadi ingantacce. Wanda yake da ingantaccen isnadi, Sayyidina Umar bai biyo ta kan kanwarsa ba. Wani sahabi ya same shi bayan ya musulunta, ya ce masa, ya Umar, kana da hankali, kana da basira, kana da tunani, kana da hikima. Yanzu kai ba za ka iya gane gaskiya da kanka ba. Ina maka nasiha kafin azabar Allah ta sauka a kanka. Sai wannan magana ta kama Sayyidina Umar, kawai sai ya tafi gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Lokacin kuma a gidan mutum 40 ne. Sai wani ya leƙa ta taga, sai ya ji ana kwankwasawa, sai ya leƙa ta tsagin taga, sai ga Umar a tsaye, sai ya ce Umar ne. To kowa san shi da zafi. Inna lillahi. Umar a nan abu ya ɓaci. Hamza lokacin ya musulunta da kwana 3 kafin kissar sayyidina, tsakaninsu kwana 3 ne. Sai Hamza ya ce in dai Umar ne buɗe masa, in ya zo da tsiya zai tarar da mu ma mun iyata, in alheri ya zo da shi a karɓe shi. Don haka aka buɗe masa ya shigo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya riƙe rigarsa ya ce Umar, lokaci bai ba. Wannan maganar da manzo Allah ya masa kawai sai ya faɗa a zaune. Sai ya ce na zo musulunta ne ya Rasulullah. Ce alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ya kalmar shahada. To shine musulunta Sayyidina Umar a gidan Arqam bin Abil Abi Arqam. Daga nan da ya ce to ya Rasulullah, ya na gan mu a kulla a ɗaki? Kun ga amfanin addu'a cewa wani in kuna ɓoye zai fito da ku fili. Ka gani? Zan tuno akwai mutanen da lokacin da ake jifan mu, ake kai mana hari, ake kona mana gidaje a Kano, suna fahimtar suna aka daina kai mana hari da kone kone. Lokacin da aka shirya a kashe ni, da daddare aka zo aka jike gidana da fetur gabaki ɗaya. Bayan ku dama duk sanda zan yi dare sai na nemo 'yan sanda sun mun gadi. Musamman akwai tarukan da ake yi, in suka zo sai na nemo 'yan sanda sun mun gadi, in ba ka kowa zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa gidana. Suka zo, na taɓa ba da wannan kissa na wani da ya musulunta, na ji shi a shago, aka kulle ƙofar, aka zuba fetur, aka ƙitta ashana, aka saka, kuma aka rufe wajen, aka sa mukulli. Suna ihu wuta ta kama a ciki, ko ba wanda ya fito a unguwar. To a irin wannan lokacin za ka ku nawa ne to? Darasin da muka sa na karatun Muwaɗɗa a masallacin Alhaji Yusuf Fantiya. Ni ranar Talata ina Muwaɗɗa Malik, yau shekara 18 kenan ko 19. Malam Jafar kuma ran Laraba yana yin Umdatul Ahkam. Aka yi taro da addina da sandina, aka faɗi falalar kashe mu. Aka zo aka kawo mana hari. To ni ranar dama an sanar da ni, shi Alhaji Yusuf Fantiya ya zo har gida, saura bai fi awa ɗaya tafi karatu ba, ya ce min yau malam ba karatu. Ci haba Alhaji, ya ce ba karatu. Dan duk ranar da za a yi karatun nan mukan zo mu gaya ma commissioner of police ya ba mu motar mobile guda biyu. Su suke tsare ma karatun. To yau ya je ba a bayar ba. Ya san akwai wani abu a ƙasa.
Dan ba a ma gan shi ya ga kwamishina ba. Ce da haka ka ai karatu yau. Yace ta mutane duk sun taho, lokacin ba hanyar sadarwa da za a sanar da mutane social media cewa yau ba karatu. Ashe an yi mugun tanadi ma. Mutane da ba su san an janye karatu a rana ba suka fada. Aka dinga saran mutane. Akwai wani Sha'aibu mai sai da littafi da wani ya sa masa wuka a nan, ya zagaya nan, sai naman nan ya kwanto, sai ga haƙoransa a waje. Har zuwa 2010 ina da hoton, daga baya ya bata. Aka zagawa, wani ya ce Muwaɗɗa ce fa, suka ce wannan muwaɗɗar ba ta Maliku ba ce, wannan muwaɗɗar yar Izala ce, ba Wahabiya ce wannan, ita ma a sare ta. Ita ma muwaɗɗar aka sa adda aka ta saranta. Akwai wani yanzu har yanzu muwaɗɗarsa tana nan, duk an kakkabce ta da adda. Malam, komai a farko yana da wahala, amma aka yi ta haƙuri, aka yi ta haƙuri, sai ka ga ya wuce. Yanzu an koma karatun, na koma karatun muwaɗɗar a majalisin duk ranar Talata kuma ana yi. Kuma waɗanda suka sassare mun yanzu su ne masu sauraron karatun da yayansu. Gidajen da suke kusa da masallacin wanda ba abinda yanzu duk sun siyar, an rushe wasu gidajen, an haɗa a cikin masallacin, an ƙara girmansa. Nan ne Sheikh Malam Abubakar Gumi ya je zai wa'azi, aka yi ta jifansa. Ƙarshe sai a wani gida aka ɓoye Malam Abubakar Gumi, Ƙofar Wambai. Ya faɗa a karatunsa, ce na je Ƙofar Wambai, in ban da wani mutum da ya sani a sauransa da sai sun kashe mu. Amma yanzu gurin yanzu ba abin da ba a yi a gurin. Ya sa malam wanda ya haƙuri ba abin da ba zai gani. Ai ta wa'azi, ai ta karantarwa, ai ta haƙuri. In dai kana gaya mutane gaskiya tsakani da Allah, za su gane. To shi yasa Sayyidina Umar ya ce, to ya za mu shiga ɗaki? Su suna yin bautar gumaka a waje, mu muna bautar Allah a ɗaki, ba zai yi ba, a buɗe ƙofa. Aka buɗe ƙofa, suka ce a je Ka'aba a yi sallah. Duk wanda ya fito ya ga Sayyidina Umar, ya ga Hamza, sai ya kwana. Duk wanda ya ga Umar, ya ga Hamza, sai ya kwana. Shi yasa ya ce a izzal Islam bi Umar. Abdullahi dan Mas'ud ya ce musulunta Umar nasara ce, shugabancinsa rahama ce. Ya ce mun kasance a cikin wadata da izza ta ranar da Sayyidina Umar ya musulunta, muka samu sassauci. Masu dukanmu yanzu suna ga muna da mai tare mana. Lokacin da ba mu da alƙalai, ai an sha zuwa kai mu kotu, muna kallo a yanke mana hukunci, a rushe mana masallaci, ko mu kai ƙara a ce mu ne ba mu da gaskiya. To ba mu da alƙalai, ba mu da 'yan sanda, ba mu da immigration, ba mu da 'yan siyasa, ba mu da kowa a ko'ina. Amma yanzu wannan ya zama tarihi. Kowane ofis ka shiga akwai mu, kowane gida ka shiga akwai mu. Wannan shi ne abin da Allah ya. Saboda haka suka fito, to ganin musulunci ya fara samun ɗaukaka. Sayyidina Umar ya zama kariya ga waɗannan sahabbai. To akwai kissa da ake bawa na hijirar Sayyidina Umar. Na ga muku ba tartibi zan ba saboda abin yana da yawa. Akan ce wai ranar da Sayyidina Umar zai hijira, ya ɗauko ɗansa Abdullahi ɗan Umar ya ɗora akan raƙumi, ya tsaya bakin ƙofar Makka ya ce jama'a ku saurara, ana yin hijira ɓoye amma ba ni ba, ni zan yi a fili. Duk wanda yake son babarsa ta haifi wani, ɗansa ya zama maraya, ya haɗu da ni a bayan gari. Da wannan kisa malamai sun soki ingancinta. Sun ce lokacin da Sayyidina Umar zai hijira, mutum su shida suka shirya za su yi hijira. Sai aka tara mutum ɗaya, ragowar biyar suka kama hanyar suka tafi. Ba wanda ya bi su, tabbas ba wanda ya bi su, ba kuma wanda ya tare su. Amma cewan ya ce kaza kaza din, wannan malamai suka ce isnadin sa bai inganta ba, a daina raba shi a cikin wato kissa. Saboda haka gashi ma ko rabi rabi ba a yi ba, kuma an ce saura minti 10. Yasa na gaya muku ba za mu iya tarihin Sayyidina Umar a lokaci guda ba. Shi yasa na ɗauki nukuta nukuta masu mahimmanci da za su taimaka mana a cikin aikin wato da'awa. Ba mu ma zo hijira ba, har yanzu a Makka muke. Bayan hijira ko ba mu zo rayuwarsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta shekara 10 a Makka ba, da rayuwarsa da Sayyidina Umar ta shekara 2 da rabi ba, da shi kuma halifancinsa na shekara 10 ba, da futuhat, garuruwan da ya buɗe, da abubuwan da ya ƙirƙira waɗanda suka taimaka wajen faɗaɗa ayyukan musulunci, kamar kalandar musulunci. Kun san da ba mu da kalanda, ta Turawa nan kawai ake faɗa.
Kaza kaza ga watan August. Umar ya ce ba zai yi ba. Mu muna musulmi, sai dai mu amfani da kalandan wasu. Ya kira 'yan shura ya ce mu kirkiri tamu kalanda, amma wace rana za mu yi amfani da ita ta zama ita ce farkon lissafin kalanda? Wasu ka ce a fara daga haihuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ka ce a fara daga wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu ka ce a fara daga ranar da aka fara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi, wasu ka ce a fara daga ranar da aka yi hijira. Sai ya ɗauki hijirar. Shi sa ake cewa hijiriya, H hijiriya. Sai aka ɗauki hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da ita aka kafe kalanda, saboda hijiran nan ta canza tarihi gaba ɗaya, ta zama babban abu da ya faru a tarihi. A ce yadda aka saba duk sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafiya, buraka za a kawo a tafi da shi, amma a hijira sai aka ce tafi da kansa. Ya nuna akwai wani darasi da Allah yake so musulmi su ɗauka a wannan tafiyar. Ya je kogo ya kwana 3, awa 72, ya shirya plan ɗin yadda zai tafiya da siyan raƙumi da ta inda zai bi da abokan rakiya da abin da ya gamu da su a hanya. Sai zama hawadis ɗin da suka faru a hijira sun zama mabuɗi na tarihin musulunci. Da haka sai aka yi amfani da hijira ta zama daga nan aka buɗe kalanda. To dole zan tsaya ana, amma darasi na ɗaya. Duk ranar da na dawo za a shiga darasi na biyu. Saboda haka tarihin Sayyidina Umar ba zai ƙare a, ni na san ba zai ƙare a muhadara ko rabin rabi ba zai a muhadara ɗaya ba. Shi yasa na yi ƙoƙarin ɗauko wasu gurare, to amma ba zai yi a ɗauko wasu kawai misalai ko darussa kaɗai ba tare da an san waye Umar ɗin ba. Yanzu na san mun ƙara fahimtar waye Umar ta ɓangaren sunansa da ‘ya'yansa da zuriyarsa da danginsa da gidansa da manyan mutanen da suka fita daga cikin gidansa, da yadda aka yi musulunta ta kyakkyawar hanya, da abubuwan da musulunci ya samu ɗaukaka bayan zuwansa, da kuma abubuwa masu kama da wannan. To muna fata wannan ya zama darasi na ɗaya. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum.